Bisa hikimar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ɗa namiji mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga ‘ya mace, haka ya sanya ‘ya mace mai tsananin buƙatuwa ce zuwa ga ɗa namiji. Zukata guda biyu, zuciyar ɗa namiji da zuciyar ‘ya mace sun sha bamban wajen salo na so da ƙauna da shauƙi da bege. Zuciyar ‘ya mace mai tsananin rauni ce, mai matuƙar jin kunya ce da kawaici. Zuciyar ɗa namiji mai tsananin ƙarfi ce, mai tsananin tsaurin kai ce. Wannan ce ta sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗa namiji a kan ‘ya mace, saboda tunanin ma ba ɗaya ba ne, ƙarfin zuciyar ba ɗaya ba ne. Sabida tsananin raunin zuciyar ‘ya mace da tsananin shauƙantuwarta zuwa ga ɗa namiji ne, shari'ar Musulunci ta halattawa ɗa namiji ɗaya ya auri mata guda huɗu. Domin kasancewar ‘ya mace mai rauni, babu shakka tana buƙatar wanda zai ba ta kulawa a kowane lokaci. Misalin mata a tsakankanin al'umma kamar misalin marayu ne a tsakankanin al'umma. Idan muka dubi marayu, za mu samu abubuwa ne masu rauni. Da za mu ƙaddara cewa muna da marayu guda 100 a cikin unguwa, sannan mutanen unguwar ba su wuce mutum 50 ba, ka ga muna buƙatar duk mutum ɗaya ya ɗauki marayu biyu. Yaya kuma idan marayun nan sun kai mutum 1000, sannan mutanen garin duka ba su wuce mutum 200 ba? Sannan a cikin mutum 200n, wataƙila mutum 100 ne kaɗai ke da ikon ɗaukar nauyin marayun, ta yiwu mutum 100 a ciki su ma ba su da halin ɗaukar su. Ka ga kenan waɗannan mawadatan da suka yi saura, kowane mutum ɗaya yana buƙatar ya ɗauki marayu guda 100 ne. Idan mun fahimci wannan misalin, sannan muka ɗabbaƙa a kan mata, za mu ga cewa adadin mata ya fi adadin maza yawa. Ko da mutuwa za ka samu galibin waɗanda suka fi mutuwa da wuri maza ne a kan mata. Domin da za a ce ka tattaro tsofaffi ka haɗa su waje ɗaya, za ka ga mata sun. Domin dukkan wata musibar zamani in ta zo ta fi ƙarewa a kan maza. Yaƙe-yaƙe, mace-mace, annoba da dukkan wasu tashin hankali, hatta hawan jini ya fi kashe maza sama da mata, domin maza su ne suke fuskantar matsalolin rayuwa, mata su kullum a zaune suke ‘yan a taimaka musu ne. Sannan in muka duba haihuwa za mu ga cewa a duk inda aka samu haihuwa guda biyar za ka ga uku mata ne maza biyu. Wannan ya sa adadin mata kullum ƙara yawa yake a cikin al'umma, adadin maza ƙara raguwa yake. Tare da kasancewar mata masu rauni ba sa iya ɗaukar nauyin kansu kamar marayu suke. Haka kuma suna ɗauke da tsananin sha'awa da buƙata sama da ɗa namiji. Yaya kuke gani idan aka ce duk namiji zai auri mace ɗaya ne tal? Yaya za mu yi da sauran dubunnan mata da ba su da miji? Tare da rauninsu, ba su da mai ciyar da su ko shayar da su, dole sai ɗa namiji. Sannan suna da buƙata irin buƙatar ɗan adam zuwa ga mace da namiji. Idan ba su da aure, wace hanya za su bi su samu biyan waɗancan buƙatu? Babu shakka dole za su bi wani salo, ko da ku an so ko an ƙi, don su toshewa kansu matsalolin rayuwa. Da zarar kuwa mace ta rasa biyan waɗancan buƙatu ta hanyar aure, babu shakka za ta bi kowace irin hanya mai kyau da mara kyau don ta ga ta biya wa kanta buƙata. Wannan ce ta sa a wannan zamanin da auren mata ɗaya ya yi yawa, aka wayi gari mutane ba sa son auren mace sama da ɗaya, ko dai saboda tsananin talauci, ko kuma saboda masifar kishin matansu, ko kuma saboda koyi da Yahudu da Nasara. Hakan ta sa an samu ‘yan mata da zaurawa da yawa waɗanda suka faɗa harkar zinace-zinace. Domin wata ko da ta kame sha'awarta, to ba za ta iya jure yunwar cikinta ba. Idan zafi ya yi zafi, za ta iya sallama kanta ga dukkan wani shaiɗani don ya ba ta abin da za ta toshe yunwar cikinta. Rashin gane irin wannan matsalolin su ne suka sa wasu wawaye daga cikin maƙiya addinin Musulunci suke tuhumar addinin Musulunci da cewa wai ya tauye wa mace haƙƙinta da ya halatta auren mata huɗu. Ba sa duba ɓannar da auren mace ɗaya yake haifarwa, kuma ba sa iya duba alkhairan da ke tattare da auren mace sama da ɗaya. Babu shakka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci ɗan adam ya fi kowane ɗan adam sanin menene ya dace a rayuwarsa. Tunda har ya zamana cewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, ko kuma in ce ya halatta mana auren mace sama da ɗaya, ya kuma kwaɗaitar da mu akan hakan. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Ku auri abin da yake burge ku na daga mata huɗu huɗu ko uku uku ko bibbiyu. A ƙarshe Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, sai ku auri ƙwaya ɗaya.
Ma'ana, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu da mu auri mataye hurhuɗu ko uku uku ko bibbiyu. Idan an rasa yadda za a yi, akan halin an juya an juya an rasa ya za a yi, sai a haƙura a auri ƙwaya ɗaya tal. Kaga kenan da'iman auren mace ɗaya a shari'a ana yi ne bisa larura. Gayar abin da za mu ce, auren huɗu shine mafi girman mustahabbi, auren uku shine ƙasa da haka, auren biyu shine ƙasa da haka. Mafi ƙarancin mustahabbi a aure shine auren mace ɗaya tal. Saboda alkhairan da ke cikin auren mace sama da ɗaya ne yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta wa annabawansa auren sama da mace ɗaya. Shi yasa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai auri mace ta biyar, kamar yadda kuka sani, su annabawa an halatta musu auren mace sama da huɗu. Sanda manzon Allah zai auri Zainab bintu Jahash, maƙiya addini daga cikin Yahudu da Nasara da ke Madina da wasu munafukai suna ta yayata cewa manzon Allah ya iyakancewa sahabbansa auren mata huɗu, gashi shi yanzu zai cike mace ta biyar. Wannan raɗe-raɗi da wasu maganganun makamanta wannan da suka yi ta fitowa, Ubangiji yana ji, ba zai kunyata annabinsa ba. Sai Ubangiji ya saukar da ayoyi sukutum, yana mai ɗauraye annabinsa, yana mai bashi kariya, yana mai bayyana cewa ba Annabi Muhammad ba ne ya fara, domin ya jefa tsakuwa a bakin Yahudu, wanda su suka fi kowa zaƙewa a wannan lokaci wajen tuhumar manzon Allah da auren mace sama da ɗaya. A cikin Suratul Ahzab, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, Ma kana 'alan nabiyyi min harajin fima faradallahu lah. Babu wani laifi ga annabi cikin abin da Allah ya raba ya bashi, ma'ana Allah ne ya bashi wannan kasan, ya bashi damar ya auri mace sama da huɗu. Allah dan ya nuna cewa ba kan annabi farau ba, sai ya ce sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl, sunnar Allah ce cikin waɗanda suka gabata, ma'ana annabawan da suka gabaci manzon Allah, su ma Allah ya halatta musu auren sama da mace ɗaya fiye ma da yanda Annabi Muhammad ya aura. Domin Annabi Dawud alaihi salam yana da mata guda 100, ɗansa Annabi Suleiman tsakanin matansa da ƙwarƙwarori yana da mata kusan 300. Kaga kenan su annabawa su Allah ya fi wa gata sama da kowa, su Allah ya fi kiyaye mutuncinsu sama da kowa. Inda a ce a cikin auren mace sama da ɗaya akwai aibu, akwai suka, haƙiƙa da Allah bai halatta wa annabawansa ba. Yahudawa maƙiya Allah, masu cewa wai manzon Allah womanizer ne, wato kamar abin da muke cewa, wato kamar a ce wai mai yawan son mata ne. Irin wannan mugun lafazi da suke faɗi, Allah ya jefa tsakuwa a cikin bakinsu, ya bayyana cewa annabawan Banu Isra'ila daga cikinsu akwai Annabi Dawud da Suleiman, da mu da Yahudun da Nasara ɗin mun haɗu akan cewa matayensu ba ɗaya ba ne. Duk da yake su Yahudawa lamarinsu ga annabawa ba baƙon abu ba ne. Yi musu raddi da yi musu martani bai zama dole ya tasiri a zuciyarsu ba, domin daman annabawan nasu ma ba daraja gare su a wajensu ba. Asali ma sukan siffanta annabawansu da shan giya da aikata zina. Daga cikin mugun ladabinsu hatta ga Allah, suna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala lokacin da ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, ya yi nadamar abin da ya aikata, har sai da Allah ya riƙa ciwon ido saboda yawan kuka da yake, har sai da mala'iku suka riƙa zuwa duba shi. Subhanallah. Haka sun ce lokacin da Allah ya halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam, Allah wai ya yi nadama. Ya yi nadamar wannan abu da ya yi, sai Allah ya ciji yatsansa har sai da jini ya zubo. Waɗannan kalamai kaɗan ne daga cikin mugayen kalaman Yahudawa ga Allah. To mutanen da suke jinginawa annabawan Allah zina, suke gaya wa Allah kalamai munana irin waɗannan, wa ma qadarullah haqqa qadri, mutanen da ba sa ba wa Allah haƙiƙanin girmansa, babu mamaki dan sun jefi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan kalamai. Abin kunya ne, abin takaici ne a wannan zamanin a wayi gari wai musulmi, ɗan musulmi shine yake goyon bayan ra'ayin zama da mace ɗaya. Babu shakka wannan abin kunya ne kuma suka ne ga addinin Allah. Aƙalla abin da za mu ce, wanda ba shi da halin riƙe biyun ko ukun sai ya taƙaitu bisa larura akan ɗaya. Mu sani cewa wannan fikira ta son zama da mace ɗaya da kuma sukar ainihin ƙarin aure ko kuma zama sama da mace ɗaya zai iya kai mutum ga ridda da fita daga musulunci, domin sukar shari'ar Allah ne. Kuma Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani mai girma cewar duk wanda ya ƙyamaci abin da Allah ya shar'anta ya kafirta. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum." Saboda sun ƙyamaci abin da Allah ya saukar na shari'a, sai Allah ya rusa ayyukansu, ma'ana ya kore su daga musulunci. Allama Ibn Baz, Allah ya masa rahama, shi ne ba da wannan fatawar a wata fatawa.
Da yi wa mata game da ƙarin aure. Domin mafi yawa waɗanda suke gaba da ƙara aure za ka samu mata ne, suna ganin cewa ba adalci ba ne namiji ya yi musu kishiya. Babu shakka su ɗin su ne azzalumai. Duk macen da ta ce mijinta da ita kaɗai zai zauna, babu shakka ta cika azzaluma. Ta zalunci dubban mata waɗanda ba su da mijin aure a titi, 'yan mata da zaurawa da wanda mazajensu suka mutu. Sannan shi ma mijin ta zalunce shi, ta buɗe masa ƙofar alfasha. Idan mun zo yin halka ta gaba akan wannan mas'ala, za mu kawo matsalolin da masu mata ɗaya suke fuskanta ta fuskar zamantakewar aure. Kafin mu yi sallama, idan wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ka danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da sabon shiri. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.